Nasibi, kina da shi, kai ma kana da shi, muna da shi.
So gaman jini, soyayya na da haɗari. Ki yi nazari, kare da ki gan da ki zo ki ce ban yi miki ba.
Kullum tunani na shi ne ya za a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta bar raki. Ko hotonka ne aikon na gani ka saka a ranka, za mu yi ga daga wata ran kai mutum ne.
Eh? A ina? Ummi?
Maza kenan, ba ku yi ba.
A. Ummi? Ki huta, ki huta Ummi, ki huta. Ki huta. Amma a guri na ba hutu, shiga mu huta.
Menene? Ummi, me? Menene? Me ya same ki? Faɗa mun.
Umma, na shiga uku.
Menene? Ki faɗa mun mana.
Mommy, Abbas ne, wallahi Abbas ne.
Me Abbas ɗin ya miki?
Abbas ba shi da kirki, ba shi da alkawari, manemin mata ne kuma bai daina shaye-shaye ba.
In ƙara jin kin faɗi irin waɗannan maganganun akan ɗan uwanki. Kin san halin mutanen duniya kuwa? Ƙoƙari suke su ga sun farraka tsakaninku saboda sun ga kuna ƙaunan junanku.
Mommy, ni kaina na yi tunanin haka, amma ba haka ba ne. Wannan abin da na ji a zahiri na gani da idona ba gaya ma aka yi ba.
Ki shiru, ki daina kuka.
Wai na Umma.
Ya haƙuri, ki daina kuka.
Mommy, ina son ba za ki bari yarki ta aure mutum mai irin wani halin ba.
Gaskiya ne kan duk uwa ta gari ba za ta so ‘yarta ta aure miji ba na gari ba.
Dambu, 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 dambu.
Easy, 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 easy Abbas, easy, easy Abbas.
Dambu, dambu.
To ya ne wai?
Ya ne?
Ai yanzu ka zama shiru.
Lafiya wallahi.
2 days ma ban ga ka bullo ba, ya ake ciki ne?
Ai ka bari kawai dambu. Kwana biyun nan akwai wani abu da yake caja mun ƙwaƙwalwa ne. Yanzu dai akwai abar ba ni tukuna.
Aha, ba kai ka san ba a rasa nono a dora ai.
Dambu, dambu, dambu.
Eh, Abbas, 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 Abbas.
Ana nan ana bubbusawa.
To ya za a yi ne? Ai ba sana'ar da ta wuce wannan ai.
Dambu, dambu.
Abbas, Abbas, easy, easy baba.
Ai wallahi yau dambu. Zan je gidan nan in yi rashin mutunci.
Ai daidai.
Idan suna neman zaman lafiya za su samu, idan kuma ba sa nema wallahi ba za su samu ba.
Ni na sani.
Saboda mahaifin Ummul Kairi ni ya min alkawari kafin ya rasa a ɗauki yarinyar nan a bani. Amma ana mun wani wasa da hankali.
Easy, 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 easy Abbas, easy Abbas.
Wallahi yau sai na sauke musu daga bakar hannunsu.
Kai daidai, kowa ya taka ka taka shi Abbas. Kar ka ɗaga ma kowa ƙafa.
Ni barin ƙarasa.
Eh to kaga saboda tsaro in ka je wurin ka haɗa da wannan.
Allah.
Allah Abbas.
Nisa nake ƙara son ka mutumina.
Baya ba ka da problem. Sauka lafiya.
Ba ka ji labari.
Na gode ma. Shi yasa ni kaga ko soyayyan ma bana yi saboda ba ta da garanti. Wannan karas da kake gani ta fi soyayyan nan garanti.
Kina ji na Ummul Kairi? Life na san na miki laifi. Amma ki bani wata damar.
Wani dama kake so in baka? Muradi na a rayuwa in samu miji mai gaskiya da riƙon amana ba maƙaryaci ba. In samu miji mai addini ba shagaltacce ba. In samu wanda ya yarda da ni na yarda da shi ba mai neman mata mashayi maƙaryaci ba.
Yanzu kina nufin ki ce ba kya so na kenan.
Ba wai bana son ka ba ne, halayenka ne bana so saboda halayenka sun sha bamban da nawa. Don haka ka yi haƙuri don Allah, ni burina a rayuwa in samu miji Mai addini wanda za mu yi aure mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kowa ya kama gabansa, ka nemi wata in nemi wani.
Baki isa ba, wallahi baki isa ba, kin yi ƙarya. Domin mahaifinki yana kwance akan gadon asibiti, yayi wa mahaifina alƙawarin aurenki. Ƙarya kike yi wallahi.
Ko mahaifina da ya maka alƙawari yayi ne akan yana tunanin kai mai hankali ne da nutsuwa, sai gashi halayenka sun sha bamban da abin da yake tunani. Na tabbata da yana da rai da yanzu ya wargaza alƙawarin da ya yi. Ka yi haƙuri ka je ka samu wata mai hali irin naka, ba ni ba. Kamare ni?
An mare ki ɗin ko za ki rama ni?
Yara kamaran min yarinya haka.
Umma, wai dan na ce ba na son shi, shine haka kawai ya kama duka na.
Bari in faɗa ma, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, kar ka ƙara dukan min yarinya.
Life umma, na yi laifi, ki yi haƙuri. Amma ya wannan yarinyar ma za ta ce wai ba ni da nutsuwa, wai ni ne ba ni da nutsuwa, ni Abbas, bayan kuma akwai alƙawarin aure a kan nawa. To ya za ta ce ba ni da hankali?
Ko wani abu da ka zo ka aikata a nan gida ai ba nan tsatse ba ne.
Ke ma kina ɗaure mata gindi kenan. Ke ma kina ɗaure mata gindi kenan ko? To wallahi kin ga yadda na yanka hannun nan nawa, yadda na zub da jini na, wallahi zan iya zubar da jinin kowa akan Ummul Khairi. Ummul Khairi, ke ce rayuwata, ke ce numfashina, kuma kin ga babu yadda za a in sadaukar da rayuwata da numfashina ga wani. Wallahi zan iya sadaukar da rayuwar duk wanda ya ce zai raba ni da Ummul Khairi, ko da ke ce. Life, ku huta idan kuka nemi hutun, idan ba ku nema ba kun samu bala'i. Ku huta. Life.
Assalamu alaikum. Sakina! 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 Wai me yake faruwa ne?
Abin da ke faruwa shine Ummi ta canza ra'ayi.
Ban gane ta canza ra'ayi ba. Wai me?
Ma'ana ta fasa auren Sadiq. Saboda ni ban ɗauki ta mata auren dole ba.
To amma kin sani tun kafin rasuwan yayana ya bar wasiya cewa zai haɗa Ummul Khairi da ɗana Abbas.
Shi yayan naka inda ya san ɗan naka haka yake, shi zai alƙawarin zai bashi yarsa.
To ya zaki da wannan alƙawari? Ya zama dole a yi wannan abin don mu cika mar burinsa.
Akan wace hujja? Ɗan naka da yake shaye-shaye, yake nema-neman mata?
Shaye-shaye? Sharri irin na magauta? Kai kin taɓa gani da idanki?
Ko ban gani ba, abin da ya zo ya aikata min a gidan ai bai kama da ni mai hankali ba.
To bari ki ji in gaya miki, ɗana ko wuta yake sha sai an ɗaura auren nan don burin yayana ya cika.
To ba sai ka yi mu gani ba? Ai sai ka yi mu gani.
Fiye! Fiye! Wannan hoton iska ce ta ɗauko min shi daga wata uwa duniya ta kawo min. Kuma na san Allah ne ya ƙaddara haka. Na karɓi wannan ƙaddara, na rungume ta hannu biyu. Duk inda yarinyar nan take, ina so ka nemo min ita. Saboda ita ce mace ta biyu da na taɓa gani a rayuwata na ji ta kwanta min a rai. Kuma kowace uwa duniya ta shiga, ina so ka nemo ta, sannan ko nawa kake buƙata na kuɗi ka tambaye ni, zan iya kashewa saboda a samu ta.
Wannan hoton a nan aka ɗauke shi ku? Saboda na ga tambarin ku na Gold Fingers nan.
Eh, ƙwarai a nan ne.
So nake ka bani sunanta, adireshinta da kuma lambar wayanta.
A gaskiya kwastomominmu sun hana mu ba da namba da adireshinsu ba da yardarsu ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Amma ya kake gani idan muka yi haka?
Yanzu na ji bayani. So amma gaskiya sunanta kawai zan faɗa maka.
Gaya min duka da adireshin da lambar wayan gaba ɗaya, kar ka damu.
Ummi, ana ta kiranki a waya ba za ki ɗaga ba, idan ba za ki ɗaga ba ki kashe mu kwanta mana.
To mami. Wai waye ne dan Allah dan Annabi kake ta damuna haka? Ka ga malam, in baka da abin yi to ni ina da shi, dan Allah kai haƙuri ka rabu da ni.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, baiwar Allah. Haƙiƙa na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon jin wannan zazzaƙan muryar taki mai kwantar min da hankali. Yabo ya tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a ce in mutum ya kira ki a waya don baki da lambar shi ba, ki ce mishi ba shi da aiki saboda ya kira ki cikin irin wannan lokacin. Ko da ke daga jin muryarki sai nake tunanin cewa kamar kina cikin ɓacin rai. To ko ma dai menene, ina so in roƙe ki a madadin wanda ya ɓata miki rai akan ki haƙuri, domin ba zan so a ce ɓacin ran nan ya shafe ni ba. Haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri, kuma ina roƙon ki bani lokaci cikin muhimman lokutan da ke da shi domin in isar da saƙon zuciyata a gare ki.
Ina jin ka.
Ummul Khairi, tun daga lokacin da na fara ganin ki ya kasance na shiga shauƙin sanki. Babu abin da nake gani a idona illa surarki, sannan kuma babu abin da nake so in ji illa sunanki, Ummul Khairi, Ummul Khairi.
Ina jin ka.
Ummul Khairi, muradina a rayuwa shine in mallake ki, ki zama iyalina. Ta yi wannan magana da na gaya miki za ki ji daɗinta ko ba za ki ji daɗinta ba, amma ko ma dai yaya kika ɗauke ta, Ina so ki san cewa a duniyar nan akwai wani wanda ya damu da farin cikinki, sannan kuma baya ƙaunar ya ganki a cikin baƙin ciki.
Na gode.
Daga ƙarshe ga nasiha zan miki. Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Duk lokacin da kika tsinci kanki cikin ɓacin rai, sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'assalam.
Hello? Hello?
Kina da shi, kai ma kana da shi, ina da shi. Nasibi.
Kin san manya ne ai, shi yasa bai ɗauke mu dogon lokaci ba.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam.
Ku ba ku san wani abu ba.
Sai kin faɗa.
Gaya muku na yi gamo.
Gamo?
Gamo dai.
To Hadiza ta yi gamo, sai ku mata ruƙiya.
Kun ji ku ko? Dan Allah ba irin wannan gamo ba.
To wani irin gamo kika yi?
Tsaya ki ci. Jiya da daddare Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah. Mai sanyayyen murya, mai daɗaɗɗen kalamai. In yana miki magana tamkar yana rera miki waƙa. Bari ma dai in taƙaita muku. Tun da nake a duniya ban taɓa jin mai daɗin murya irinsa ba. Jiya daga rabuwanmu da daddare har ya mun test ya kai 50.
Magani.
Kin ga ziba ni. Ban waya.
Kun ga karanta mana.
Hadiza. Kin ga ba na son iskanci ko?
Karanto mana ki ji me.
Hello?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya mallakin zuciyata.
Mai aiki?
Aiki alhamdulillah. Ai tun daga lokacin da na haɗu da ke ba ni da wani aikin yi illa da na cika wa mutane alƙawuransu. Sai in keɓe lokaci domin jin wannan muryar taki mai kwantar min da hankali.
Na ji daɗin jin hakan. Na gode Allah da ya haɗa ni da mutum mai alƙawari, wanda da a baya na yi rashin samun hakan. Ka san alƙawari abu ne mai wuya, ba kowa ke iya cikawa ba sai mai imani.
Tun daga lokacin da muka haɗu, wato kullum soyayya ki ƙara girma take a cikin zuciyata. Girmanta a yau ya fi na jiya, kuma ina sa ran na gobe zai fi na yawan Allah yadda.
Alhaji na kenan, ka daɗe kana jiyar da ni kalamominka masu daɗi. Kana rayar da ruhina da jawabanka masu narkar da zuciya. Yaushe za ka albarkaci ganina da surarka?
A shirye nake don amsa kiranki duk lokacin da kika buƙata.
Ina muradin karɓar baƙuncinka gobe in har ba zai zama da damuwa ba.
To, kar in cika ki da surutu, na baki lafiya. Amma kafin ki tafi, ga wata 'yan nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun munafiki guda uku ne. Idan aka yi alkawari da shi ya karya, idan aka ba shi amana ya ci, sannan idan zai yi magana ya yi ƙarya. Allah ya kare mu daga sharrin azzalumai.
Amin Alhaji na.
Na baki lafiya.
So gaman jini, soyayya na da haɗari. Ki yi nazari, kare da ki gan da ki zo ki ce ban yi miki ba.